River Nile yana daga cikin tekuna wadda suke mafiya girma ma a duniya. Don masana suna ganin cewa ma da yawa daga cikin ma masana tarihi suna ganin, ko masana yanayi suna ganin ma kusan shine kaman kogi mafi girma a duniya. Duk da akwai jiya wasu suna ganin a'a, Amazon River, kogin da ke cikin Amazon Forest, ya fi shi girma. Allah maɗaukin sarki ya tsara kogin yana da matuƙar tsayi, ya shiga garuruwan Afirka kusan garuruwa 11. Su Morocco, su Sudan, duk shi ne. Yana da ruwan da suke kawo mishi, manya-manyan tekuna da Allah ya sa suke kawo mishi ruwa guda biyu. Akwai farin, akwai White Nile, akwai kuma green Blue Nile. Asali ba wai kogi ɗaya bane yake tasowa, wasu koguna ne guda biyu suke tasowa daga garuruwa daban-daban, sai su haɗu akan wannan River Nile ɗin. Da haka White Nile zai taho, shi Blue Nile sai ya taho. Akwai inda Allah ya tsara in suka zo za su haɗu. Idan suka haɗu sai su ɗau hanya ɗaya kuma, sannan sai su dinga tafiya. Idan suka yi tafiya mai nisa kuma suna zuwa su ma shiga cikin Mediterranean Sea. Mediterranean Sea shi ya ce muku koguna guda biyu da suka samar da tsibirin Larabawa. Ɗazuma kuma ta bana faɗa. Na ce akwai Red Sea, akwai Mediterranean Sea, a tsakaninsu ne aka samu wannan tsibirin Larabawan. Wannan ke nuna maka tun da yanzu River Nile, kogin Nile, yakan zo ya da Mediterranean Sea, kaga ya haɗu da kogin da ya shigo cikin tsibirin Larabawa, wadda kaga su Jafar ibn Abi Talib da su Sha Zubair Awwam lokacin da za su bar garin Makka su tafi ƙasar Habasha, wadda Habasha na Afirka, wannan kogin kaga za su tashi daga cikin Mediterranean Sea sai su tunkari kogin Nile su tsallaka sai su je su Habasha. An fahimci ni? Da haka za su shiga Mediterranean tunda yana cikin tsibirin Larabawa, sai su shiga kogin Nile sai su tsallaka su je su ƙasar Habasha. Shi wannan White Nile ɗin, masana sun tabbatar da a duniya idan kana neman ruwa fresh ruwa, shi na biyu a tsafta a duniya. Wannan kogin da shi ɗaya daga cikin koguna da ke kawo wa Nile River ruwa yana daga cikin shine mafi tsaftar ruwa a duniya. Duk wani swan water, wani faro water, wani waye water da kai ya ce ruwan dutse, spring water, waye water, Yankari, wane ne, ba na ganin fresh waters ba. Dukkansu inda za a ba duba ratings na purity, to yanzu shi wannan abin nan White Nile din ya fi kowane ruwa, shi number 2 a samar da ruwa mafi tsafta a duniya. Mutanen Egypt a da suna kiran wannan kogin ma Hapi, Hapi, Happy suna kiran shi saboda ganin Allah suke wa kogin. Kamar yadda ka san mutanen India suna bautan shanu saboda na ba su madara, na ba su nama, to su kuma sun riƙi wannan kogin a matsayin shine Allah, saboda duk wani sources na rayuwarsu yana kan wannan kogin. A wannan kogin suke samun kifin da suke ci, a shi suke bayan noman rani, a shi idan aka yi damuna yake yin ambaliya ya watsa cikin gonannakinsu, a shi duk wasu abubuwa da ka sani na rayuwarsu, dabbobinsu shi suke shayarwa. Sai suke ganin gaba ɗaya rayuwarsu tana da alaƙa ne da wannan kogin, sai suka ce shine ma'allansu. Da haka lokacin da wasu mutane ke bautan gumaka, su kuma wannan kogin suke zuwa suke bautawa. Tsawon shi ya kai kilomita 6,650, wadda daga nan zuwa Legas ma kilomita 1,500 ne, amma shi tsawonsa ya kai kilomita 6,650. Zurfin shi kuma ya kai feet 36, faɗinsa ya kai kilomita 3 ba kaɗan. Haka Allah ya tsara shi. Kuma wani abin da zai baka mamaki, a iya tarihi sama da shekara 3,000 ko 4,000, bincike ya tabbatar da ba a taɓa samun lokacin da ya kafe ba, ko so ɗaya ba a taɓa samun lokacin da ya kafe ba. Deepness ɗinsa, daga zurfin ruwan kenan, daga 2.8 feet a ya gama sauka shi da 2.6, 2.5, wannan za a ce ya yi ƙasa, ruwa ya yi baya, amma bai taɓa yin ƙasa da 2.5 ko 2.4. Da ka ruwa ne wanda dindindin yana nan, Ubangiji ya ga dama ya ga bayinsa cikinsa. Babu shekarar da baya nan ko babu lokacin da baya nan, yana kullum. Allah maɗaukin sarki ya sa cikinsa mutane sukan shiga su yi duk buƙatu da ka sani na su, don akwai kifaye a ciki. Kada mafi girma a duniya ta biyu a cikin kogin take. Akwai kada da ta fita cikin wannan River Nile ɗin girma An same ta a wasu ƙasa, an samu wata kadar da wasu suka tana Amazon, wasu kuma suka ce a tana wani part of India. Amma kada ta biyu a duniya a girma a wannan kogin take, saboda tsawonta da girman da Ubangiji ya mata. Kuma akwai wani macijin da